Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kun san cewa karanta Suratul Kafirun lokacin da zaka kwanta amina mina shirk, aminci ne daga shirka. Ma'ana Allah zai kare ka da kasancewa daga cikin mushrikai. Kuma mun san cewa la in asharakta la yahbatanna amaluk, wanda idan ka yi shirka ko menene kake wanda ke tarayya da Ubangiji ne, duk fa zai ɓata maka ayyukanka. Kuma inna Allah la yaghfir an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma mun san cewar Allah bai gafarta wa wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba, shi ma fa ga wanda ya so, ba dole ba ne. To don haka mu fahimci cewa karanta Suratul Kafirun Allah zai tsare ka da kasancewa daga cikin mushrikai ko masu yin ayyuka na shirka, kuma ko da ka buɗe Allah zai dawo da kai akan hanya. Sannan mu sani cewar ita Suratul Kafirun hiya rubu'ul Qur'an, karanta ta so guda kamar ka raba Alqur'ani ne gida huɗu, ka karanta guda ɗaya, kashi ɗaya, wanda ashe da za ka karanta ta kafa huɗu to tamkar wanda ya karanta Alqur'ani ne mai girma. Assalamu alaika ya Rasulallah.